Wannan wani irin wulaƙanci ne? Ne? Halilu banza, Halilu wofi. Ba Halilu ba, yantala gaba ɗaya a taban hannuna take. Idan na yi niyya babu wanda ya sai faru lafiya kaf gaba ɗayansu.
Tabbas.
Wai har a ce a kashe mun ƴar uwa kamar an kashe yashi.
Gaskiya abun ya bani mamaki, saboda na ga alamun kamar a baka kashi kuma a hana ka magana. Ka duba ka gani, ɗan uwanka, jininka, a zo kaf kai tsaye a halaka ka kuma a hana ma magana. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Gaskiya a ɗauki mataki.
Kan magana ke daɗe. Me zafi haka? Kai haƙuri kaji. Duk abin da ya zafi zai sanyi. Don haka don Allah ka haƙuri zai sanyi.
Kinga, wanga zancen na maza ne ba na mata ba ne. Don haka ki bar mu mu yi shawarar mu.
Kan da Allah ma da ka dakata, ba da kai nake ba, da mijina nake. Amfani da auren namu ya bani shawara na basa. Don haka mai gida na, kai haƙuri.
Na ji abin da ya kace, shi ke ciki zan shawara.
Gaskiya ni ban goyon wannan shawarar ta. Gaskiya ya kamata mu gaggauta mu ɗauki mataki.
Yadda sallah ta zama farilla ga musulmi, ya zama farilla in ɗaukansa. Amma da wuƙa. Ni ya san matakin da zan ɗauka.
Harisu, sai kai musu bayani.
Na taimake ka, ni ban san komai a kai. Abin da na sani tun lokacin da kuka shiga tsakanina da ita, an ce kan ƙara shiga harkokin ka ƙara ganina da ita. Ni tun lokacin ban san me take ciki ba ma, ni rabona da ita ke. Haka ban san komai a kai ba.
Rabe, ina fatan ka ji bayaninsa.
Haba Halilu, ya za a yi kawai yaro zai ga maka zance irin na 'yan kama kai tsaye ka yarda da shi?
Kaga, ina so ku fahimci wani abu ɗaya. Babu maganar rainin wayo a nan. Sannan kuma babu yadda za a yi in ɗauki laifin da wani daga cikin al'umma ta bai aka ɗora mai, ba zai yiwu ba. A mulki na adali ne.
Kai Rabe, in ba ku da abin yi, mu muna da abin yi. Ya an maida ma magana ka tsaya kana da abu baya. Dai.
Dakata, ime shiru. Kar ka ce za ka gaya mana gaba gare ni magana. Tunda ina nan, kai hankali da kanka. Kai dama ka san na gaya ma cewa kai ƙaramin ƙwaro ne. Zan gama da kai kuma ni zan gwada ma ni waye kuma zan yi maganin ka.
Idan an rena shi me za ka yi? Ko akwai abin da kuke da shi wanda mu ba mu da shi?
Ka san da muna da shi, saboda ka san da akwai ni, ko kuma kuna da ni ne.
Kai ka san ni, kar ta san kar ne, saboda haka ba da kai nake ba, da uban gidanka nake.
Kaga, basu ba rigima muka zo yi. In saƙona ya isa gurinka, fa lillahi alhamdu. In kuma bai isa ba.
Kai Halilu, kar ka manta, bana yafiya, bana kyaliya, sannan bani manta ranar ɗaukar fansa. Sannu akan hankali zan ɗauki mummunan mataki akan ku da kai da zuri'arka kaf gaba ɗaya.
Ku damuka, ku damuka.
Damka! Rabe kenan. Ka san matsala ta da kai? Ina Mina ce?
To, Mina ta fita da ita da ƙawarta, tare suka yi ta. Sai duk inda take tana bisa hanya.
Dama na so miki magana kan wani abu. Akan magana aure. Kin ga Mina dai ta kusa daga farko? Ba kya jin ya dace a ce ta fito da mijinta tun yanzu?
Aure? Kai ranka ya daɗe.
Yadda bata ma gama lakwal makaranta za ka ce za ta yi aure?
Amma abin da so ki gane, ni ba wani nufin ta aure yanzu ba ne. Ta tanadi mijin za ta aura tun kafin ta kammala karatu. Za ta kammala karatu shi kenan. Kuma sai a yi ko?
Salamu alaikum. Alaikum salam. Kana hira kimiyya? Ina da kika tafi ne yayin kina ta neman ki kan kasuwa.
Wallahi da muka dawo daga makaranta yanzu sai na tafi raka ƙawayena da yake mun zo gida mun ci abinci wasu.
Ok, da ma na gaya mishi.
Je ki ɗauki juice ki ma ki sha ko?
Gaskiya ne na akwai hankali sosai. Amma hankalin mai kwanta.
Ba ni da wani buri a duniyan nan da ya wuce na gana haye kujerar Halilu. Ma'ana ya zama ni nake shugabantar al'ummar nan tamu.
Tun wani hanzari ba gudu ba. Ina ganin abin da ya kamata a yi a nan shi ne a yi ƙoƙari a sa in auri ƙanwar Samiya, domin duk duniya ba wacce yake so kamar ƙanwar Samiya. Idan har ku aka yi haka, to na tabbata za a samu komai da sauƙi. Ina ganin wannan shi ne mafita.
Eh to, ni na za ka aure ta. To amma bayan ka aure ta, me abin yi, me ya kamata mu me shawara?
Eh to, wannan kuma ina ganin abu ne wanda ya kamata a zauna. Ka yi zauna ka yi shawara, ni ma in zauna in ga me ya kamata mu tattauna tsakanin mu, tunda kaga ba ƙaramin abu ba ne. Daga baya sai mu san ta hanyoyin da za mu biyo mai kai nasara.
Na san abin da
To mai gida, har yanzu kana tunanin abin da ya faru ne? Don Allah ka yi haƙuri, don kana wannan tunani ne ma gaskiya ka san ni ma zan fara wannan tunanin. Don Allah ka yi haƙuri. Ka san yau ƙanin ka zai shigo cikin gidan nan kuma kana so ya zo tare da ka cikin wani halin ne? Eh, ka san duk abin da babba ya fi shi ne yaro ke yi. Ka yi haƙuri don Allah.
Da wuta.
Bari shiga cikin kamar ruwa ka shi.
Dama ina so in sanar da ke wani abu ne. Na daɗe ina so in gaya miki amma sai yau Allah ya bani dama. Na daɗe ina son ki amma ban taɓa gaya miki ba. Kuma ina so mu aure tsakanina da ke saboda auren nan shine zai daɗa danƙon zumunci tsakanina da ke da ƴan uwana gaba ɗaya. Amma ya kika gani?
To, na ji na gode. Amma a gaskiya gaskiya karatu nake yi yanzu. Don haka bani da lokacin da zan ce zan tsaya na soyayya.
Eh to ai karatu ba zai hana mu aure da ke ba saboda in kin duba ai akwai lokuta na karatu. Lokacin da kika ƙarasa karatun ki sai mu aure da ni da ke.
Na gode, amma ka yi haƙuri.
To, dama ba na gaya miki ba ne don ki bani amsa yanzu. Lokacin da kika yi nazari kika yanke shawara a zuciyarki sai ki sanar da ni. Mama, amma Halilu mai ya mun ba. Ya manya ni kamar dabba, kamar ban san abin da nake yi ba. Amma wallahi Halilu ni ne zan kunna masa wutar da shi da zuri'a duk da ba za su iya kashe ba.
Assalamu alaikum.
Amma ya ce, ah, Sunusi?
Na ya
An dawo hutu. Bismillah, shiga ciki, ina da bako. Sai da zuwa.
Dama ni kuma abin da nake so shi ne sannu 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 kana jawo shi har ka sare mai ƙahuwa.
Kana ganin haka yana yi.
Haka abin da ya yake ne kamar wato in kun gane ne.
Duk tunanina da basirata ban taɓa tunanin wannan muguntar ba. Shi yasa zama da ɗan ƙwarai za a yi abin ƙwarai.
Gani ne ya yi haka za a dace.
Shi ke nan kawai. Damƙa, damƙa, damƙa.
Wannan saƙo ne zuwa ga Halilu. Na san dai duk yadda aka yi nan da kwana 2 zai samu lawan ga saƙon. Tun da ba ogana ku ba mu ƙamu.
Yaya, ya kamata kuma san abin da za mu yi akan mutanen nan. Suna cutar da mu ɗaya bayan ɗaya, amma mu mun tsaya muna kallon su. Gaskiya ya kamata mu ɗau fansa wallahi.
Ina so ku fahimci wani abu ɗaya. In hankali ya gushe, hankali ne ke nemo shi. Hakikan gaskiya ba abu ne mai daɗi a ce ana kashe ma al'umma ɗaya bayan ɗaya. Amma a matsayina na shugaba, ba na jin abu ne mai kyau kuma adalci ne in ba da umarni a je a same su a tada wata fitina. Saboda me na tada fitinan nan Allah kaɗai ya san iya rayuka da kuma dukiya da za a yi asara. Haka haka kuma kaga ai ba wa mutane adalci ba.
Amma ni da aka min izini, da ka bani na je na samu mutanen nan, ko su ɗaya ne a gwada mu ma su san su waye mu.
Ilu, haka ba zai yi ba. Kar ka manta, a baya kuma aka nema da fitina. Babu irin fitinar da ba a yi mu da ita ba. Muka tsaya muka kare kan muka tabbatar da cewa na laifi ba muka aikata ba. A tunanin ka yanzu muka je muka tunkare su wata fitina ba su zaci cewa muka aikata wani abu na baya ba? Kai nazari mana.
Shikenan ba komai.
Kai Rabi, dalilin da yasa na nemi mu haɗu ba komai ba ne illa in ji dalilin da yasa ku kashe ni ɗaya daga cikin al'umma.
Wannan tambayar da kake yi, amsarta yana gurinka da na ƙarƙashinka.
Ya za ka gaya min wannan kalma?
Ai.
Dole in faɗa ma wannan kalmar, saboda ka san abin da kuka fara yi mana nan, kuka kashe mu jinina, kuma ka ɓoye abin saboda ka nuna mana mulkinka na zalunci ne na.
Kai Rabe, iya bakinka. Abin da yake bakanta min rai, ka buɗe bakinka ka ce ni na danne maganar kisan ɗaya daga cikin jama'arka. Ba na son wannan kalmar.
Ta kashe ka in tama zafi.
Haka zaka ce?
Ni ne kamata a tambaya wannan zancen.
Kai yaro, idan manya suna magana, kar ka kuskura ka saba.
Kai ƙaramin ƙwaro, kai kaɗan. Ka bi a sannu sai mu kama ka a sa ka a baki a azaruwa saman ka, kuma ka kwantu kuma ka za mu, ka gane, ka san irin magana da ke fitowa a bakinka.
Hakika ƙwaro ne ni, amma kar ka manta duk mutumin da ya haɗe ni ba zama lafiya a tattare da shi. In kuma kana ganin ƙarya ne, ka gwada ka gani.
Wannan magana da yake faɗa ma gaskiya ne yake faɗa ma ubangidan naka.
Kai ka san gaskiya? Me ka sani game da gaskiya, Rabe? Ana so a koya wa ƙaninka tarbiyya ne, ya san irin lafazin da zai riƙa yi yayin da yake musayan magana da manya na gaba da shi.
Kai Halilu Yantala, ina son ka gane cewa mu mutanen Liberté ƙarshen tarbiyya ƙarshen mu ne nan tarbiyya. Kuma idan ana maganar tarbiyya, kai Halilu Yantala bai kamata ka sa bakinka ba, saboda nan a cikin zuri'arka wani ya kisan kai, ka danna abun, ba ka so abun ya bayyana saboda tsananin rashin tarbiyya da rashin ladabi da kuka gada.
Na gaya maka bana son wannan kalmar in kana so mu zauna lafiya da kai.
Ba na so, zan so in gaya maka cewa jiki ya daɗe jininsa bai zuba ba.
To, musayar jini kake nema tsakaninmu da ku?
Dan in nuna maka babu gudu ba ja da baya.
To shi kenan. Ina so ka san cewa gaba gado ne a gurinmu. Albarkacin addini muka tattara muka ajiye gefe. Amma tun da ka nemi mu dawo da ita, za mu ara mu yafa.
Damuka, damuka, damuka.
Ya aka daga ina ki? Mai gida, ina kuma zaki?
Yan unguwa.
Ki da kin fiye yawo, ina zaki?
A unguwa za ko za ki je ne?
Ina za a?
A kawai wannan ba ruwan ki, kawai ki tashi mu tafi.
To shi kenan, mu je.
Matsala ne wannan, sai an samu matsala.
Inna lillahi. Kuma gashi motoci ba sa wuce.
Assalamu alaikum. Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya na ga motar, ya na ga ku a tsaye a nan wurin, me yasa motar?
Wallahi muna tafiya kawai ta tsaya mana.
To amma ki zo mu je rage miki hanya mana daga cikin garin mu shiga yin talani.
Kai ba ɗan Liberté ba ne ba?
Ya mana to ai na shiga cikin yin tala ba wani abu ba ne ko?
Ka san abin da ke tsakaninmu da ku. Yana ka bar shi kawai.
Da Allah ki bar wannan zancen. Kin gane wannan ne na sace. Ki zo kawai mu je da Allah a rage miki hanya.
To shi kenan.
Da Allah bari mu je da in ya so sai ka turo miya.
Kaga zan turo maka makanike da na isa gida, kar ka damu.
Da ni da ke soyayya mun dacewa, da ke nake taku domin birgewa.
Sinadarin
Mina, in je gida lafiya? Me kike yanzu?
Wallahi na kasa bacci.
Kin gani ma ina nuna kasa bacci ai. Yaushe kike da zama?
Duk sanda na ce.
Daren ya ce? To shi kenan. Sai da safe.
Ankwar so ta ɗaure zuciya ta yi tsanani. Ankwar so ta ɗaure ni.
Zuciyata na baki burin ido kallonki, murmushi ko dariyarki ke sawa raina tsuma.
Zuciyata na baka burin ido kallonka, murmushi ko dariyarka ke sawa raina zama. An kwata so ta yi ɗauri manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari soyayya ke sa zama.
Na taho baki da zama sankiya zammin ragama, na tsaya na kasa zama.
Na yi niyyar in koma dausayin so na yi noma, na yi rauni so na nema da shauƙin so na yi takama. An kwata so ta yi ɗauri manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari soyayya ke sa zama. Zan mace in har ka tafi zuciya ta ɗau zafi tausaya kai min luɗufi.
Sahibata kin lefi so da ƙauna kin yi rufi, je ki aure gyara nufi bayan ke so na gama.
An kwata so ta yi ɗauri manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari soyayya ke sa zama.
Wajibi ne zan barki zuciya ta na san ki, rayuwa ta fansarki.
Zana zauce ya kai ɗauki na ya ba ma ɗan kirki, zuciya ta kai mulki burina da kai mi zama. An kwata so ta yi ɗauri manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari soyayya ke sa zama.
An kwasila ce mai sadar da so da ƙauna.
San ka ya zama ni, burina ka zan mijina.
Gumi na ƙauna ya sauka jiki ya san tunani.
An kwayo na makance dan hangen ka na yi rauni.
An kwada so amince dan raina ya san sukuni.
An kwarufe ni saya ni jazaba da ɗan bayani.
Rai bai da buri sai in ganki ga ki gane.
Dole zan hawaye, yaya zan samu kaina. An kwata so ta yi ɗauri manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari soyayya ke sa zama.
Ni abin da yake ban mamaki da ku shine gaba ɗaya kun ki gane halin mutumin nan. Idan fa muka bi ta mutumin nan fa haka za mu kare fa. Abin da nake so da ku, ku shirya kawai mu ɗibi kayan yaƙi mu je mu tunkari mutanen nan kamata dina ta dana abin da aka ma karama.
Gaskiya mu ba a ba mu izinin mu yi wani abu ba sai an ba mu izini.
To a gaskiya ni ina goyon bayan magana.
Kana goyon bayan maganar shi?
Eh ma dakata, idan kai ba za ka iya ba mu za mu iya, saboda wata ran kai ne ko kai ko kai din da kake cewa ba za ka iya ba ko ni ko shi. Saboda haka abin da nake ni na muku alƙawari ma idan muka cimma burin mu ni na san abin da zan ba ku.
Gaskiya ba mu buƙatar duk abin da za ka ba mu. Mu dai in an ba mu izini wannan za mu iya yin komai, amma ba a ba mu izini ba za mu iya yin komai ba.
Sai an baka izini, amma ka san na fi kusa da shi ko to zan baka izini.
A gaskiya ina jin tsoro saboda muddin yayyuna ko in ce 'yan uwana ɓangare na suka fuskanci abin da ke tsakanina da kai, gaskiya za mu samu babban matsala.
Amma ni ban ga wani abun tsoro a nan ba. Da kin ga waccan matsalar su ce daban. Mu bata shafe mu ba ai ko?
A ganina muddin aka ce za a raba ni da kai, ko su su mutu ko mu mu mutu.
Kina fuskantar matsalar da yanda nake fuskanta ke.
Kana dai jin abin da nake ji kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ya za a yi?
Ne ma ba za a yi.
Ka ga yamma ta fara ya kamata mu
Mai girma, abin da ya kama shi ne maganar mutuwa Garba, mun ga baka ɗauki mataki ba a kai.
Gaskiya ran shi da shi ya sa muka kawo ko kuma muna buƙatar taimako akan wannan abu da yake faruwa, saboda mutanen gari ma hankalinsu ya kwanta, muna ganin shi ne mafi daidai a gare mu.
Wato abin da suka gane shi ne ba wai an gyara mataki ba ne saboda ba za a iya ba. A'a, abin dubawa a nan ita fitina an san farkon ta ba san ƙarshen ta. Kuma a matsayina na shugaba ba na jin zai kyauta a ce ni zan tunzura mutane su je su tada hankalin jama'a.
Gaskiya ce, don Allah ma ba a son ya tada fitina.
Mun ji bayanin ka, amma ya kamata a ɗauki mataki a kai don saboda ba a ɗauki mataki ba ma jin daɗi.
To shi kenan, bayani dai duk kun yi mu kuma na gamsu na ji ku, Allah ya saka da alheri. Da farko zan fara muku godiya saboda yadda kuka nuna damuwar ku akan wannan abu. Abu na biyu kuma in Allah ya da ku yi zauna ku yi haƙuri. Ku saurari kuma sakamakon abin da zai biyo baya.
Insha Allah.
Mun gode. Huta da huta lafiya.
Assalamu alaikum.
A'a,
Gidan
ya aka kwana?
Lafiya kalau wallahi, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya karatu?
Ina nan lafiya.
Ya hutu?
Gashi nan muna ta sha. Kwana biyu.
Na zo ne akan maganar alƙawarin tsakanina da ke.
Wace magana?
Na ga magana ɗaya muka da ke ko?
A'a, maganganun da muka yi da kai suna da yawa. Sai ka gaya mini.
Maganar aure tsakanina da ke.
Aure. Na sha gaya maka ni karatu zan yi, ba aure ke gabana ba yanzu. Ka yi haƙuri.
Mina mina. To kuma abin mamaki, ke da kika sa karatu a gabanki sai kuma na ganki da ke da yaron nan Sunusi. Kun keɓe kuna magana. Shi kuma me tsakaninki da shi?
Sunusi shi zuciyar take ra'ayi. Don haka na ga gwanda mu ringa tsayawa muna magana don mu fuskanci juna tun kafin abin ya ƙwari.
To, amma kar ki manta. Sunusi unguwarsu da unguwarmu akwai gaba. Sannan bayan da za a yi aure ya yiwu tsakanin ki da shi. Da haka ina so ki yi haƙuri mu sulhunta tsakaninmu. Mu rufa wa junanmu asiri mai aure.
Ka sani waƙa da zuciyata ta rera ma Ita nake wa.
Ai magana ɗin za ta hura wuta.
Mina, kin bani mamaki. Kin bani kunya. Ban taɓa san zaki irin wannan abu ba. Haba. Ina tarbiyyarki, ina hankalinki, ina nutsuwarki, ina tunaninki. Ki tashi ki je kina soyayya da wani can a wani gu daban. Haba Mina. Fati, tarbiyyar da muka yi mata ba ta yi rana ba.
Haba ranka daɗe. Me zafi haka? Haba, ka daina faɗan haka inda Allah da Annabi. Tun da kake ba taɓa irin abu irin wannan abin da ta abuka kamar na yau ba. Amma da Allah ka mata a hankali.
Ai kaji irin fa wannan magana da kike faɗa shi yake ƙara lalata yarinyar nan.
Maganar ya ƙili gaskiya ne, ya kamata a duba ta. Masaki.
Ai duba magana abu ɗaya ne kawai. Hukunci zan tsaya in tanada da ya dace in matsa kan wani abin kawai.
Me ya dace aure kawai kamata.
Kawai ai mata aure.
Haba da Allah, ku daina faɗan haka. Haba, kuma har da ku ya za ku ce ma yarinya kawai a haɗa ta da mijin da bata so ba ta yadda miji ba haka kawai ba auren soyayya ba.
Kin ga magana fito da miji bai taso ba a wannan zancen. Ina magana fito da miji? Muna da yancin da za mu nema mata wanda muka ga ya dace da ita ko kuwa?
Gaskiya ne.
To saboda haka kawai magana aure babu zancen wani a bata zaɓi tafi da miji ko menene. In ta yi aure akwai wanda ya zo gurinta ne? Akwai wanda ya sai ya ce na san da wani abu kamar haka? Hukunci an gama yanke shi Fati, babu wanda zai canja mana ra'ayi. Aure ne sai an mata.
Da Allah kai haƙuri, da Allah kai haƙuri, haba da Allah. Me zafi haka kuma har da ku? Kyale su, haba da kanta, zo nan. Zamna, ba na san kina kasa da hankali shi ƙyale su.
Na kai kuka na gun Allah sarki, ya jalla buwaye kai ne za ka yi ɗauki. Ya ilahi, roƙon da nake yi a gunka, kai sassauci zuciyar masoya na ƙuna.
Wayyo Allah na shiga anko, raɗaɗi zugi riko na ke yi, wari mini anko.
Wayyo Allah na shiga anko, raɗaɗi zugi riko na ke warware mini ankwa.
Na shiga an kwaki ceto na.
Sami na ankwa.
Rai ke kona ki ji zance na.
Sami na ankwa.
Na shiga marari na rashin ƙauna.
Sami na ankwa.
Rike juyayi ya san ki ko ba shayi. Dukkan gabbai na jikina kin sanya mini ankwa.
Na yi mafarki ka zo gona,
Sami na ankwa.
Amma ka ɓoye mini ƙauna.
Sami na ankwa.
Yin haka ya sa raina ƙuna.
Sami na ankwa. Wayyo Allah na ya zan yi da raina. Ankwa kin ga ɗaure mini raina. Warware mini ankwa.
So na kayo boyewa, ka bayyana an kwasa ni kunce ka gani. Sinadarin soyayya kun yajewa, a zuciya ƙauna so kun ɓoyewa. Ku bayyano sirrin so a fili mu gani. Gaban ka zan yo juyawa zaunawa, masoyi kai darawa kai amsawa. A gaskiya kayo ta kun burgewa, a yanzu kai ne komai ka zamnawa. Ɗawainiya ta ka ɗauka a baya, masoyina tattaka ka juya na gani. Sinadarin soyayya kun yajewa, a zuciya ƙauna so kun ɓoyewa. Ku bayyano sirrin so a fili mu gani.
Ni da ke soyayya mun dacewa, da ke nake taku domin burgewa.
Lallai masoyina na yo godewa, kai ne abin bege na zo dan baiwa.
Kuki a soyayya na yo kosawa, soyayya na neman abin zo gani.
Sinadarin soyayya kun yajewa, a zuciya ƙauna so kun ɓoyewa. Ku bayyano sirrin so a fili mu gani.
Ya wani ake jira da yaron nan? Ya kamata ba wa yaron nan dukan tsiya. Wallahi a bar ni ka karya shi.
Haba, wani irin magana ce kuke yi? Ya za ku ce ku a doki yaran mutane? Hukunta za a hakan nan zai ka fitina mana.
Ke fitina, mu fa fitina neman ta muke, sai dai ta guje mu. Ina komai ma ya faru mana.
Ba na son wannan zance ko shi. Magana auren nan na so ki shi fasa. A ji a canza mata kaya ta same ni a sama.
Ya Ya mutumin nan zai mana haka ne? Ya mutumin nan zai mana haka ne?
Me kai kan tala? Ba tambayar ka nake ba, me kai kan tala?
Soyayya ce take.
Me za ka yi wani rashin kunya? Ka taɓa ganin inda wuta da auduga suka haɗu?
Ya to ina son ta.
Haba mai gida, me faru ne dan Allah? Kai haƙuri mana, ƙaninka ne ba. Allah ka sake shi. Dan Allah, kai haƙuri kaji. Ƙaninka ne wannan dan Allah, kai haƙuri.
Damka, damka! Merde. Mais qu'est-ce que ça veut dire ça? Non, quand même. Quand même.
Haba Laila, menene haka? Gaskiya kin bani mamaki. A iya zaman ki na matsayin ƙanwata, ban taɓa san zaki aikata irin wannan abin da kika yi. Haba, me ya kai ki yin soyayya ki tashi daga wannan iyaka ta mu har ki tafi wata iyaka ki je kina soyayya da wani bayan kin san abin da ke tsakaninmu da su? Kiyayya. Gaskiya bai kyauta mu ba.
Wallahi ba laifina ba ne. Laifin zuciyata ne, saboda ban san sanda ta faɗa a tarkon son shi ba.
To ya kamata ki wa wannan zuciyar taki takara. Saboda wannan ba hujja ba ce. Kin taɓa tunanin irin baƙin cikin da mutum zai shiga? A ce yau ga ranar auren ƙanwarsa amma ta juya wa mijin da aka zaɓa mata baya, ta ce wani take so? Ki kiyaye.
Amma.
Yana ban mamaki.
Ai na gaya muku cewa ku daina sa kanku cikin matsalar yaron nan. Saboda shi yaron nan shi kan kanshi ya san ba abu ba ne mai yiwuwa, kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Su kan kansu 'yan Yantala sun sani ba za a haɗa rana da wata waje ɗaya ba. Kenan abin da nake so gare ku, ku daina sa kanku cikin damuwa wannan, kawai a daina. Shi yaron wannan da kuke gani yarinta ce ke jan shi, shi yasa kuka ga ya ɗauki kanshi ya kai har can Yantala. Ya rasa duk yari da zai so cikin nan jarin namu sai Yantala, ai mu ko mun yarda su ba za su yarda ba.
Babban bakin cikin da ke damuna yau cikin duniyar nan shine Sunusi ya bar wannan area tamu, duk matan da ke da kwai ba wacce ta yi masa, sai ya je wata unguwa daban, kuma unguwar wadda muke gaba da ita. Sannan kuma babban matsalar, ya je gidan da muke gaba da su, wai kanwar Halilu makiyina kare-kare, wai kanwarsa zai so.
Ai abu ne wanda bai yiwuwa, bai yiwuwa, har tashin kuma duniya ba zai yi ba.
Hamma damuka.
A huta lahiya.
Iskare, ka sa abin da yake bata min rai kuma yake sa ni bakin ciki? Rashin yiwuwa auren ka da Mina. Kuma bayan haka, kuma gashi ni burina na in juya shi akan kujerar shi har yanzu bai yi ba.
Gaskiya ne, duk duniya ba wanda na tsana yanzu kamar Aliyu, saboda ya hana ni in auri Mina. Da haka ne yanzu duk abin da kai mai ba matsala ba ne a wurina, saboda na ƙi jinin in gan shi a doron ƙasa, ba na ƙaunarsa, na tsane shi.
Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Na san abin da
Za ka
ni baya faɗa sai dai a ga ya aika.
Da ni da ke soyayya mun dacewa, da ke nake taku domin birgewa.
Kai haƙuri, yanzu tana fitowa za ta ɗan ɗauko mana abu. Yawwa.
Za a tafi kenan?
Za mu je. Da magana ne?
Ba magana, Allah kai lahiya dawo lahiya, Allah ba da sa'a.
To shi kenan. Mitin ne za mu kai da mun yi mun gama za mu dawo. Ji ko? Sai mun dawo.
Gaskiya. Da kanta. Ni da gaskiya wannan tafi ina jin shi cikin jikina.
Wanda ke da miki Fati tafiya kuma ai ba sabon abu ba ne a gurina, ai na saba yi ko? Ki da ke mun addu'a kawai.
To shi kenan, Allah kiyaye.
To shikenan, ba komai.
Na gode yallaɓai. Amma yallaɓai, a daure da ya yi ƙoƙari a duba. Saboda wannan petition gaskiya in ba a ɗau action da wuri ba zai ɗauki rayukan mutane da dama.
No, kar ka samu damuwa, ai tun ai kai ka gama komai tun da ka zo ka faɗa mana, ai shi shikenan. Ka kwantar da hankalinka, babu wani matsala. Allah sa da za mu ɗauki mataki yanzu yanzu. Kar ka ji komai, hankalinka ka gane, babu damuwa. Allah ya sa, Allah ya sa.
Me ke faruwa ne?
Fitan mu ke da wuya wasu suka tare mu suka mun dukan tsiya. Shi kuma sun tafi da shi.
Suka yi mi?
Suka tafi da shi.
Na shiga.
Ina suka kai shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na.
Kinga, ba kuka za ku ba. Kullum musibatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ku dinga kuka. Yanzu da kukan ku za mu ji ko kuma da batan da yi. Ku yi haƙuri, duk inda yake za mu nemo shi tunda mu maza ne. Ku ta addu'a Allah ya bayyana mana shi.
Halilu. Kai tunanin ka na zo nan gurin ne in cece ka ko? To ba ceton ka na zo yi ba. Ni na kawo ka gurin nan. Abin da ya sa na kawo ka gurin nan shine an baka mulki ka yi wa mutane. Amma ka kasa, kana zaluntar mutane. Kuma ka san bayan kai ni ne zan hau wannan kujera. Akwai wata magana da nake so in gaya ma wanda za ka daɗe kana mamakin. Kaga duk waɗannan rigingimun da kake shiga, ni ne nake haɗa su, kuma ba wani abu ba ne saboda kujerarka. Kai bari in takaita ma ma, hatta Nafisa wadda aka kashe ake neman wanda ya kashe ta, ba wani ba ne. Nafisa, abin da nake so ki gane shine shi Harisu da ake magana wai ki rabu da shi, ba wani abu ba ne yasa ake magana wai ki rabu da shi, mutum ne da wanda bai da gata. Amma ke kin riga kin san niyya nake, ko kuma in ce miki muya miki, mu muke shugabancin Yantala. Ni abin da nake so da ke kawai yarjewa ki, ki yarda da ni.
To ani tun da ka gaya min haka kuma yanzu ni ba mai raba ni da kai.
Allah.
Gaskiya.
To na gode. Na gode.
Na gode.
To sai mun sake haɗuwa ko? Nafisa, abin da nake so ki gane shi aure nufi ne na Ubangiji. Kuma ki kanki za ki yi mamaki a ce duk soyayyar da na nuna miki a ce ni ban aure ki ba. Abin zai baki mamaki.
Gaskiya.
Saboda abin da nake so ki gane shi ne duk duniyar nan ban taɓa ganin wata ƴa mace da nake so kamar ki ba. Kuma ban jin zan iya rayuwa in ba ki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki kamar ruwa a randa. In dai aure ne, ni na miki alƙawari zan aure ki.
Wallahi ni da dai da farko na ɗauka kawai duk irin yaudarar nan ne. Amma sai yanzu na ji son ka ya ƙara tursasa a cikin zuciyata.
Kuma ina so ki san wani abu. Idan har soyayya ta kai soyayya, to ba abin da ɗaya daga cikin masoyan nan zai buƙata ɗaya ma wanda ba zai iya ma ba. Ina fata kin gane abin da nake nufi.
Gaskiya. To ani yanzu a rayuwata ba abin da za ka ce in yi ma a duniya wanda ba zan iya yi ma ba.
That's my baby. To yanzu ya?
Eh, abin da nake gaya ma yanzu ya kamata ka cika min alƙawarin da ka ɗauka min saboda ina da juna biyu.
Me?
Ina da juna biyu.
Juna biyu?
Ƙwarai kuwa.
Ban gane abin da ke nufi ba, nawa yake nan?
Kamar ya wani irin tambaya kake min irin wannan haka? Mara fasali. Naka.
Ke da haka ta bari in gaya miki wani abu ɗaya. Ke yanzu ban da shirmanki da haukanki, ke kin taɓa tunanin ni zan aure ki? To bari ki jin gaya miki. Wallahi idan kika yi wasa sai na fesa miki dafin da ba zai fita a cikin ki.
Ka fesa mu kuma dafi da ya wuce wannan?
Ke?
Ji abin da ya faru kenan. Saboda haka yanzu zan barka anan sai na cimma burina. Kuma bari in gaya maka kaji, kar ka kuskura ka ce za ka gudu, saboda duk gidan nan kewaye yake da mutane na. Saboda haka ka kiyaye.
Na ki daina kuka. Zan taimake ki. Amma akwai wasu sharuɗa.
Wani irin sharaɗi?
Na miki alƙawarin duk inda yayanki yake, zan je in nemo miki shi. Amma sai idan kin bani haɗin kai, na aure ki.
Ankwar so ta ɗaure zuciya ta yi tsanani. Ankwar so ta ɗaure ni, so ya ratsa jini.
Na gani police.
Dole aka da komisariya
To,
domin suna neman ka gobe akan tsakaninku da kai da Halilu,
akan me? Tsakanina da Halilu.
domin suna son su sasanta gobe.
A sasanta mu da Halilu. Na gode. Damuka. Damuka. A sasanta mu da Halilu. Komisariya suna neman sassauci. Duniya ma fiha.
Ina wurin?
Lafiya ba gajiya.
Ina gajiya. Ya mai gidan ku yana nan?
Mai gida fa mai gida kwana biyu ba mu gane shi ba.
Ha? Mun ya kusan da shiga ba. Me yasa ba ku sanar da mu ba?
Yanzu ɗan uwan sai fita, na san dai zai je shaida ma hukuma ne.
A ce har kwana 2 ba a gani gida ba sannan ku kasa sanar da mu da wuri? Eh?
Ya. Tashi mu tafi, tashi. Tashi mu tafi, tashi mu tafi. Ka zo ka ƙarasa ne? Ba haka ba ne. Na zo ne in taimake ka saboda na ji abin da ya yi. Ka tashi. Duk masu gadin na aike su ba sa nan. Ka tashi mu tafi. Ya su Fati da Sani? Lafiyar su ƙalau, ba abin da ya same su. Suna nan lafiya ƙalau, tashi tashi yaya.
Dakata, bari in gaya maka wani abu. Mu fa rigima tsakaninmu da Sirafi da gaba yanzu muka fara, kuma ba za mu daina ba.
Me hujjarka?
To abin da yasa nake ma wannan magana, a matsayina na wanda zai gaji wannan kujerar bayan yayana Aliyu, daga nan har duniya ta naɗe mu ta gaba tsakaninmu da Sirafi.
Dakanta da Allah, ni wannan zance duk bai taso ba. Ni ba ni san duk wani bayani, ka bar hukuma su yi aikin su su fito mun miji.
Da Allah dakata, dakata, wai ma bari in tambaye ka, da yayana ya bata kun tuhumi a ina aka kai shi? Kuka sani ko sira ba ne suka ɗauke suka je suka mar wani abu kun yi?
Yanzu muka samu wannan labari kuma mun ɗauki mataki, yanzu ana nan ana bincike a kansa.
Tsaya, dakata, na baka awa 24, duk inda yayana yake ka je ka nemo shi, in kuma ka ƙi ni zan ɗau hukunci a ni zan nemo shi.
No, ba za ka ɗauki mataki ba, za mu yi aikin mu a kai.
Dakata.
Kuma na ɗauka.
Suka rage abin da za ka min kenan?
Ba haka ba ne. Zuciyarta ba ta da ƙarfin da za ta jure wannan zaluncin da kake. Yaya na kula da ni, yaya na ne, da haka gaskiya ba zan yarda da irin wannan ba. Ni na sadu da haka ku sulhunta tsakanin mulki dai Allah ne yake ba da shi ba mutum.
Duk wannan jayayyar da ake bashi da amfani, saboda ba wani ba ne ya ɗauke ni ya ɓoye ni ya sa ni halin da na shiga illa bawan Allah ne, ɗan uwana. To yau duk abin da ya gama shiryawa asirinka ya tono, kuma duk rigimar da ke faruwa tsakaninmu da Sirabi shi ya haɗa da bakin sai ya gaya mun, ba wani ba ne ya faɗa.
Yaya, zan yi bayani. Ba bayani, zan maka bayani.
Wuce mu tafi da Allah, wuce mu tafi da Allah, kai dama sai kake ki kuma ka haddasa fitina a cikin al'umma.
Assalamu alaikum. Na san za ka yi mamakin gani, ba abin mamaki ne. Dukkanin abubuwan da suka faru a baya na saɓani tsakanina da kai game da soyayya da kake yi da kai da Amina, ni ma kuma nake santa. To na zauna na yi tunani, na fuskanci cewar Amina dai kai take so. Da haka na haƙura, na janye, na bar maka. Saboda na fuskanci cewar dukkan rabon da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa, to duk mutumin da ya ƙoƙarin ya ce zai raba ba, Allah zai iya ganin bayansa. Don haka Mina dai ƙanwata ce, kuma na haƙura na bar maka. Sannan dan Allah dan Annabi, na baka amanar Mina, ka kula da ita. Kar kai abin da za ka ɓata mata rai, saboda ƙanwa ce a gurina. Kaga dai tana son ka.
To, Sukairaju, na gode, na ji daɗi da ganewa da kai. Kuma yadda kake cewa Mina ‘yar uwa ce a gurinka, kai wane a gare ta, ni ma zan ɗauke ka tamkar wana. Kuma insha Allahu gwargwadon imani na, insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na riƙe ta amana. Tamkar ‘yar uwata, iya daidai gwargwadon imani na.
Ina ma albishir, lallai ka samu mace ta gari. Domin mun ba ta tarbiyya mai kyau, haka sai an kula mana da mutuncin ta.
Gaskiya abun bai yi kyau ba, bai daɗi ba a ce manya da ku waɗanda kuna jagorancin al'ummanku a ce wannan abin ya auku har ku kasa zuwa ku sanar da hukuma, sai yaro ƙarami daga cikin ku shi zai zo ya declaration. Gaskiya abin bai yi ba, ba girman ku ba ne.
Haka ne. To a zahirin gaskiya, ko kaɗan da ni da jama'ata ba mu taɓa tunanin cewa bari mu cutar da jama'ar ku saboda wani abu.
Haka zalika, mu ma a namu ɓangaren ba mu da tunanin mu cutarwa wata rayuwa, sai dai kawai saɓani ne aka samu a tsakaninmu da ku.
Kuma in ka lura za ga cewa 'yarku da aka kashe Nafisa ba da sani na aka haka ba. Amma daga baya da na gane wanda ya aikata, ai kun ga hukuncin da na yi, yanzu yana hannun hukuma. Su za su yanke hukuncin da ya dace da laifin da ya aikata. Kuma ɗan uwana ne na jini, amma ba raga mai ba.
Gaskiya ne, lallai ka san idan ya zama kai ne shugaban jama'a, kuma har daga cikin jama'an nan a ce wani ya rasa rayuwarsa, dole sai ka jajirce, ka nuna ɓacin ranka daga baɗini har zahiri, don magoya bayanka su tabbata kana zaune da su ne tsakaninka da Allah.
Haka ne. To Allah tabbata da alheri.
Gaskiya. To alhamdulillah. To dama wannan shine abin da muke buƙata na haɗin kanku, sabida ku ne magabata waɗanda al'umma za su yi koyi da ku. In ka zauna lafiya, Al'umma sai ta zauna lafiya. In kuka haɗa kanku, al'umma sai su haɗa kansu. Don Allah don Annabi, ina so ku yi ƙoƙari ku ba wa hukuma haɗin kai, a zauna lafiya, a su juna, a haɗa kai, a haɗa kan al'umma. So wannan shine dalilin da yasa na gayyace ku saboda wannan sulhu.
Ni ne maka alƙawari, in Allah ya daga yanzu mu jama'ar Yantala za mu riƙe ku jama'ar Liberty.
Insha Allah, ni ma na yi maka alƙawari, mu mutanen Liberty za mu riƙe ku tamkar jini ɗaya, kuma Allah ba mu haƙurin zama tare.
Zuciyata na baki burin ido kallonki, murmushi ko dariyarki ke sawa raina tsuma.
Zuciyata na baka burin ido kallonka, murmushi ko dariyarka ke sawa raina zuma. An kwata so ta yi ɗauri, manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari, soyayya ke sa zuma.
Na taho baki da zama sankiya zammin ragama, na tsaya na kasa zama.
Na yi niyyar in koma dausayin so na yi noma, na yi rauni so na nema, da shauƙin so na yi takama. An kwata so ta yi ɗauri, manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari, soyayya ke sa zama. Zan mace in har ka tafi, zuciya ta ɗau zafi, tausaya kai min lutufi.
Sahibata kin lefi so da ƙauna kin yi rufi, je ki aure gyara nufi, bayan ke so na gama.
An kwata so ta yi ɗauri, manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari, soyayya ke sa zama.
Wajibi ne zan barki, zuciya ta na san ki, rayuwa ta ban sarki.